Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an soke tashi da saukar jiragen sama da 1,300 a faɗin duniya sakamakon rufe Heathrow, tashar jirgin sama mafi cunkoso a nahiyar Turai. Sojojin Sudan sun ƙwace fadar shugaban ƙasa bayan shekara 2 ana fafatawa. Jam'iyyar PDP ta mayar da martani kan hukuncin kotun ƙolin Najeriya na soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta zarta a baya na dakatar da sakataren jam'iyyar na ƙasa.
To abin da doka ta tanada shine wasu muke ta kira cewa a duba a gani kuma a amfani da shi domin kada a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. To yanzu dai ga ƙarshen tika tika tik, kotun ƙoli ta yanke matsaya, kuma mu ba mu da zaɓi sai dai mu karɓi hakan.
Masana a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na dakatar da sayar da mai da kuɗin ƙasar, wato Naira.
Farashi a gidajen mai za a iya sa ransa tashi idan dai ba a yi wani abu ba aka tafi a haka. Dama ita farashin dala ita ke gwada arahar man fetur a gidajen mai fiye da ma shi farashin ɗanyen man fetur.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Gwamman jirage ne a faɗin duniya ke ƙoƙarin sauya lokacin tashin su da sauka bayan da aka soke tashi da saukar jirage sama da 1,300 sakamakon rufe Heathrow, tashar jirgin sama da ke London wadda ita ce mafi cunkoso a nahiyar Turai. An katse wutar lantarkin filin jirgin sakamakon gobara da aka samu a kusa da wata cibiyar lantarki da ke kusa da filin jirgin saman. Lamarin da ya shafi fasinjoji sama da 200,000.
There are no flights. That means also people are not sometimes even able to board their flight.
Wakilin BBC ya ce babu tashin jirgi ko saukarsa, hakan na nufin mutanen da ke shirin tasowa daga wasu ƙasashe ba za su iya tasowa ba, yayin da wasu jiragen da dama suka sauya wajen sauka, wasu kuma suka koma inda suka fito. BBC ta fahimci cewa har da 'yan sanda masu bincike kan ayyukan ta'addanci za su gudanar da bincike kan gobarar da ta tsayar da aiki a Heathrow ɗin. Majiyoyi sun ce an ɗauki matakin ne domin ba da kariya ba tare da an samu wata shaida kai tsaye da ke nuna cewa akwai wata maƙarƙashiya ba. Jami'an kashe gobara na London ɗin sun ce an shawo kan gobarar. Sojojin Sudan sun ce sun kwato fadar shugaban ƙasar da ke Khartoum daga hannun dakarun RSF. Dakarun RSF ne dai suka ƙwace iko da fadar shugaban ƙasar da wasu sassan birnin tun farkon soma yaƙin basasar da aka kwashe kusan shekara 2 ana yi. Hotuna da bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda sojoji ke murna a cikin fadar da aka lalata.
This has been a major military objective of the army, of course, to take back the
Wakiliyar BBC ta ce hakan na ɗaya daga cikin manyan ƙudurorin sojojin, wato ƙwace iko da babban birnin da suka kwashe makonni suna tsarawa. Gidan talabijin ƙasar ya ba da rahoton cewa bayan faruwar hakan, harin jirgi mara matuki na dakarun RSF ya kashe sojojin da dama, ciki har da 'yan jarida uku. To labaran na zo maku ne daga nan BBC. Ministan tsaron Isra'ila ya yi barazanar mamaye wasu yankunan Gaza idan har Hamas ta ƙi amincewa ta saki sauran waɗanda take garkuwa da su. Israel Katz ya ce ya ba da umarnin sojojinsa su ƙara ƙwace iko da wasu yankunan Gaza tare da kwashe Falasɗinawan yankin. Ya ce dai za su ci gaba da mamaye Gaza har zuwa tsawon lokacin da Hamas za ta ɗauka kafin ta saki mutanen da take garkuwa da su. Jagoran addini na Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya ce babu abin da barazanar Amurka za ta yi ma ƙasarsa. A cikin jawabin da ya gabatar na murnar zagayowar sabuwar shekarar Farisa, ya ce Amurka za ta gane ba ta da wayo idan har ta ɗauki wani mataki kan Iran.
آمریکایی‌ها بدانند که در مواجهه با ایران
Ya ce ya kamata Amurka ta sani cewa barazanar da take na yin gaba da gaba da Iran ba zai zo mata da sauƙi ba, dukkan su ya kamata su sani idan suka takale Iran to za su ɗanɗana kudar su. Tun a farkon wannan watan ne Ayatollah ya watsi da takardar da shugaban Amurka ya aika masa ta neman tattaunawa kan shirin Iran ɗin na nukiliya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. To kamar yadda watakil wasunku suka je a cikin labaran duniyar cewa sojojin Sudan sun kwato fadar shugaban ƙasa da ke Khartoum daga hannun dakarun RSF.
Dakarun RSF ne suka ƙwace iko da ginin mai matuƙar mahimmanci wanda yake ƙarƙashin ikon su tsawon shekaru 2 da ana fafata yaƙin. To ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
A wani jawabi ta talabijin, kakakin rundunar sojin Sudan Nabil Abdallah ya ce a yanzu sojoji sun ƙwace iko da muhimman yankuna a birnin Khartoum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fi malhamatin butuliyatin khalida.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, ya ku jajirtattun al'ummar mu, sojojinmu sun samu nasara a yau a Khartoum, inda suka samu damar murƙushe ragowar mayaƙan RSF na Dagalo a yankunan tsakiyar Khartoum da babbar kasuwar Larabawa da gine-ginen fadar shugaban ƙasa.
A watannin baya-bayan nan yaƙi ya ƙazanta a Sudan, inda sojojin ƙasar suka samu nasarori kan dakarun RSF, kamar yadda Nabil Abdallah ya tabbatar.
دمرت قواتنا بفضل الله وتوفيقه أفراد ومعدات العدو تدميرا كاملا.
Sojojinmu sun tarwatsa gaba ɗaya mayaƙan da makamansu, kuma sun ƙwace makamansu da dama a yankunan da aka ambata. Mun miƙa waɗannan nasarori ga al'ummarmu, kuma muna ƙara tabbatar muku da cewa za mu ci gaba da yaƙi har sai mun samu cikakken nasara ta hanyar tsame ƙasarmu daga mayaƙan da dukkan magoya bayanta suka jefa ta ciki.
كامل بلادنا من دنس الميليشيا وأعوانها.
Sake kwato Khartoum wata babbar nasara ce ga sojojin Sudan, kuma zai kasance wani lokaci mai mahimmanci a yaƙin. A wani bidiyo da aka wallafa a ranar Asabar, kwamandan dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, ya sha alwashin kare fadar shugaban ƙasar da yankunan da ke kusa waɗanda ke ƙarƙashin ikon ƙungiyarsa. Ƙoƙarin samar da zaman lafiya da aka yi sau da dama sun ruguje a yayin da RSF ke alwashin ci gaba da fada domin kwato ikon muhimman wurare. Yaƙin dai ya yi sanadiyar ayyukan jin kai mafi girma a duniya a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake zargin sojojin na Sudan da RSF da laifukan take haƙƙin bil'adama. A tsawon shekaru 2n da aka shafe ana yaƙin, dubban mutane ne suka mutu, fiye da miliyan 12 kuma suka ɗaiɗaita.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da rahoton da ta haɗa mana. Kotun Ƙolin Najeriya ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta zartar a baya na dakatar da Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Kotun mai alƙalai biyar a yau Juma'a ta sanar da yanke wannan hukunci, inda ta ce rikicin na cikin gida ne kuma bai shafi matsayin sakataren jam'iyyar ba. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Kotun mai alkalai biyar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamilu Tukur ta tabbatar da matsayin na sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Anyanwu, tare da yin watsi da galibin hukunce-hukuncen da alkalin kotun ɗaukar ƙara Aniagwu Emmanuel ya zartas a watan Oktoban shekarar 2024 da ta gabata da kuma Disambar shekarar. Kotun kolin dai ta ce ta yi la'akari ne da cewa rikicin cikin gida ne ya dabaibaye lamarin, abinda kuma bai da alaƙa da matsayin shugabancin sakataren jam'iyyar na PDP na ƙasa. To koya 'yan jam'iyyar suka ji da wannan hukunci na kotun kolin Najeriya? Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP.
To yanzu dai a matsayinmu na jam'iyya kuma mabiya doka na ƙasa, ba mu da wani abin da ya rage illa iyaka mu karɓi hukuncin kotu kuma mu yi aiki da abin da suka ayyana. Dama akwai da yawa waɗanda suke ganin wannan shine daidai, domin ba a zaɓen national secretary ta wani hanya sabanin taro na musamman na ƙasa wanda yana da wa'adi na shekaru 4. To akwai wasu mu wayanda suka hango haka, suka ce duk wayannan abubuwan da ake yi, ko da ana da wani shakuwa akan wasu da ake ganin kamar yana da alaka da su, kusan shine babban dalilin da yasa aka kyamace shi daga baya. To abin da doka ta tanada shine wasu muke ta kira cewa a duba a gani kuma a amfani da shi domin kada a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. To yanzu dai ga ƙarshen tika-tika tik, kotun koli ta yanke matsaya, kuma mu ba mu da zaɓi sai dai mu karɓi haka.
Da yake gashi yanzu kotun koli ta yanke wannan hukuncin, kusan ba wani abu ba. Wani kira kwata kuke shiga in jam'iyyar ku na tabbatar da cewa sun haɗa kai don ganin kun samu nasara a zaɓuka masu zuwa?
Eh, wannan shine zaɓin da ke gaban mu in dai da gaske ake yi. Jam'iyyar PDP inda gaske take yi, ba ita kaɗai ba ma a yanzu, saboda rauni da aka ɗan sassamu da wasu matsaloli na cikin gida wayanda suka kawo koma baya a abubuwan da muka gindaya ma kanmu da farko a matsayin jadawalin da muka so kahin war haka mun cimma. Dole ne mu nemi haɗin gwiwan wasu, ba kawai 'yan jam'iyyar PDP ba, dole ne ya haɗa kan ita jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin ambasada Umar Iliya Damagum. Shi a matsayinsa na National Secretary, babu takardar da za a sa ma hannu misali zuwa INEC, a hukumar zaɓe na ƙasa, ba tare da hannunsa ba. Amma babban aikin ma ita ce haɗin kan jam'iyyar, wacce yanzu ta rataya a kansa. Babban muradi yanzu a gabansa shine ya haɗo kan waɗannan mutane, musamman gwamnonin jam'iyyar nan da kwamitin amintattu na jam'iyyar nan.
Da ma kwamitin gudanarwa na cikin gida, wanda akwai wayanda da dama ba su yarda da dawowansa a wannan kujerar ba. So ya kau da kai da abin da ya biyo baya, ya mai da hankali ga abin da ke gaban mu, inda gaske yake yi shi ma wurin ceto wannan jam'iyya daga halin da ta samu kanta.
A ranar 12 ga wannan watan na Maris dai jam'iyyar PDP ta gudanar da wani taro ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na riƙo, Ambasada Umar Iliya Damagum, wanda ta bayyana cewa sun tattauna batutuwa ne da dama domin ɗauke barakar da ke cikin jam'iyyar. Rikicin kan matsayin sakataren jam'iyyar ya soma ne bayan Anyanwu ya bar matsayin domin takara a zaɓen gwamnan jihar Imo, wanda bai samu nasara ba. Inda bayan tafiyarsa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a kudu maso gabashin Najeriya suka amince da Udu Okoye a matsayin wanda zai mai gurbinsa, sai dai daga baya ya yi ƙoƙarin dawowa kujerarsa, wanda hakan ya ƙara jefa jam'iyyar cikin rikici. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To shirinmu na ra'ayi riga na wannan makon zai duba batun rikicin cikin gida da manyan jam'iyyun siyasar Najeriya ke fama da shi.
In ka dubi yanan gizo na hukumar zaɓe, shin wace NNPP ce ta yadda da ita? Mu ne doka ta yadda da mu. Don wani mutum ya koma gefe ya ce bai yadda da mu ba ko ya kore mu, ai zancen banza yake.
Mu namu ba zai baka mamaki ba kamar yadda shi ma nasu ba zai baka mamaki ba, domin shekara 16 muka yi muna mulki a ƙasar nan. Jam'iyyar nan tana nan tun ƙirƙiro ta.
Wannan
PDP ce jam'iyyar da bata canza logo ba, bata canza tsari ba, bata canza aƙidarta ba, tana nan da sunanta da komi. Saboda haka wannan hargitsi da ake dan samu na cikin gida, sakatare ne na gudanarwa na jam'iyya shine ake ɗauki ba daɗi. Amma kamar yadda kuma Alhaji Buba Galadima ya bayani, menene dokan ya tanada?
Duk da shugabancin ku kamar yadda kake magana bai canza ba, yana nan, amma ai shi karan kanshi abu ne da ake takaddama a kai.
Amma dai shugaban jam'iyya wanda kuma yana rawan gani yana ba jam'iyya shugabanci.
Kai karan kanka ma an ce naka mukamin shi ma akwai takaddama a kai.
Menene takaddaman da ke kai akan kujera na? Ina ka kuma kira ni in yi bayani akan kujera, kuma ban ji wanda ya hana ka ba ya ce kakka yi. Saboda haka wani na iya buɗe baki kamar yadda ka ji misalin nan ya fito a bakin Alhaji Buba Galadima, kana gidanka ka ce ka saki matan makwauci.
PDP da ta shekaru 10 nawa tana yin mulki, ta yi irin nata baraɓaɓiyar ta tafi. Yanzu aka zo da wani tsari na yadda ana yin siyasa ne daidai da zamani. To su da ake zaton 'yan adawa za su riƙa yi wa jam'iyyar da ke mulki lallai lallai su saita ta ta riƙa yin abin da ya kamata, sai suka je can suka buge suna ta faɗa, sun mamai da siyasar lami.
To sai ku kasance da mu idan an jima da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin cikakken wannan shirin da aka riga aka naɗa. Masana a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na dakatar da sayar da mai da kuɗin ƙasar wato Naira, lamarin da suka ce yana iya janyo farashin mai ya ɗaga. Duk da cewa matakin na Dangote na wani ɗan lokaci ne, an ɗauke shi ne domin kaucewa rashin daidaito da ake samu tsakanin riba da kamfanin ke samu da kuɗin da yake sanyawa masu sayan ɗanyen mai, wanda a yanzu galibi da dala suke ciniki. Farfesa Ahmed Adamu masanin tattalin arzikin man fetur ne a Jami'ar Nile da ke Abuja, kuma abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba ta tuntuɓe shi domin jin tasirin matakin, ga kuma abin da ya shaida mata.
Abin da zai faru da farko shine duk wanda yake buƙatar ya sayi mai domin ya saida a gidajen mai sai ya nemo dala. Shi kan shi Dangote yanzu sai ya nemo dala domin ya so ɗanyen man fetur. So kin ga a kowane ɓangare guda biyu ana buƙatar dala. Sannan idan yawan buƙatuwan dala ta yi yawa, so yana sa ita darajar dala ɗin ta yi sama. Kuma dama duk lokacin da dala ta yi sama, to kuma ita naira take yin ƙasa. So wannan na ƙara durƙusar da ita darajar naira. Idan kuma naira ta rage daraja, wato za a samu haihawan farashi. A ma'ana kenan farashi a gidajen mai za a iya sa ran su tashi idan dai ba a yi wani abu ba aka tafi a haka. Dama ita farashin dala ita ke gwada arahar man fetur a gidajen mai fiye da ma shi farashin ɗanyen man fetur.
To kamar taya za a rage raɗaɗin tasirin da shi wannan mataki zai iya yi ga musamman ita kanta darajar naira?
To mataki guda ɗaya ne. Abin da ya kawo faɗuwar darajar naira shine kuma za a yi amfani da shi kuma a farfaɗo ita, wato a daina buƙatar dala. Ana ciniki a Najeriya, ɗan Najeriya ne ya samar da ɗanyen man fetur, kuma ɗan Najeriya ne ke tace shi ɗanyen man fetur ɗin. To me ya kawo maganar dala? Duk da cewa matatun man fetur kasuwanci ne na dala kuma kasuwanci ne na duniya bai ɗaya, ba wanda zai je wata ƙasa ya ce zai sayi ɗanyen man fetur ya bada naira a yadda. Shi kan shi Dangote naira ba ta mashi amfani idan ba wai don ya sayi ɗanyen man fetur ɗin Najeriya ba. Saboda in ya aje naira, duk inda ya je wata ƙasa ba za a anshe ta ba, shi ma dala yake buƙata. Kuma shi ɗanyen man fetur ko ina ne zai iya zuwa ya saya, kuma kasuwa ce ta duniya. So shi ribar shi da sa hannun jarin shi duka a dala ne. To kasuwanci ne na dala. In dai har za a ci gaba da amfani da dala a aje ita naira, to naira za ta ci gaba da durƙushewa. Wannan tsarin dai shi ne ya kamata a farfado da shi. Ita kanta NNPCL zai ta yi ƙoƙari, a ita kanta shi ma da shi Dangote, duka tunda 'yan Najeriya ne, su zo su ga wata matsaya da za a yi yarjejeniya, duk da cewa su NNPC sun kawo uzurin cewa dan yin fetur da suke samarwa dama kafin a samar da shi akwai masu shi, so ba su iya ma Dangote alkawari cewa adadin man fetur ɗin da yake buƙata ba za su samar da shi, duk da cewa ga Dangote su kansu NNPC sai sun shigo da tataccen man fetur sannan za su iya biyan bukatan ma gida Najeriya. Akwai wasu bukatu da ɗawainiya da ke kansu kai da NNPC, amma duk da haka idan za su iya ƙara zama a yi irin wancan tsarin, ko da bai kai adadin wancan adadin man fetur ɗin da ake bashi ba ɗanye kenan, a bashi wani mataki ko kuma a ringa yin ba ni gishiri in ba kamanda ta yadda shi man fetur ɗin zai zama cikin sauƙi ga 'yan Najeriya.
Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arzikin man fetur a Jami'ar Nile.